Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko sunana Muhammad Bello daga Suleja. Ni mazanin garin Gusau ne, amma ina zanne a nan Suleja ina business. Na kawo ƙorafi ne akan ƙanwata tsakaninta da tsohon mijinta.
Ya sunanta?
Sunanta Momi.
Momi.
Eh.
Momi ai kaman ba suna.
Fatima.
Yawwa.
Sunanta Fatima Bala. Magana ce ta aure tsakaninta da mijinta yau shekara 13. Suna samun matsala tsakaninsu.
Ya sunan mijin nata?
Sunan mijinta Yusuf.
Yusuf.
Eh.
Yusuf wa?
Sunan mahaifin shi ne gaskiya ban sani ba. Da yake su suna zanne a Sokoto ko a wancan lokacin ni ina zanne a Gusau. Saboda ita ɗiyar mamana ce. To mun shigar da ƙara ne a matsayin ya sake ta shekara 13 da suka wuce.
Ina jinka. Na'am.
Tana gida a zanne, idan manema sun zo mata da aure sai zagaya ce akwai igiyan auren shi.
Lokacin da ya sake ta ta dawo gida, watan ta nawa a gida?
Ta dawo gida tana da kusan wata 6. Saɓani ya shiga tsakanin shi da ita akan abinci. To da ya zo manya suka zo suka shiga cikin lamarin, aka zo aka yi bikon nata. Mahaifinta ya sa ranar Wednesday za ta koma. To kafin ranar Wednesday ya zo da daddare.
Wanda ya sake ta kafin a zo biko, menene bambancin ranaku ya kai nawa tsakanin bambancin zuwa biko da sanda ya sake ta?
An yi wata 6.
An yi wata 6 sannan ya zo biko.
Eh. To kuma daga baya dai sun zo an sasanta ranar Laraba za ta koma. To kafin ranar Laraba, ranar Talata sai ya zo da daddare ya ce mata gaskiya bai iya zama da ita, ya sake ta. To bayan kuma ta cika idda, daga baya kuma sai ya dawo ya ce ya mai da ita. Sai ta ce ita ba za ta koma ba saboda ta cika idda, ta haƙura da shi. To duk lokacin da manema suka zo neman ta, sai ya zagaya ya ce ai akwai igiyan auren shi. Suna da ‘ya yau shekaranta 13, tunda ya raba ta da ita yau shekara 12, har yanzu bata san ina yarinyar take ba.
Shi ya ɗauke ta?
Shi ya ɗauke ta, tana hannun shi.
Bata taɓa ganin ta ba tun da suka rabu.
Shekara 12.
Shekara goma sha 12.
Har bisa ga yau bata san inda yarinyar
Ta taɓa kiran shi cewa tana so ta ga ‘yarta?
Idan ta kira shi a wayan, zagi ne ke shiga da cin mutunci. An yi ƙararraki, an shiga kotu, an ta yi da sauransu wurare daban-daban. To da yake shi ɗan siyasa ne, ya taɓa riƙa kansila na ward na nan wuraren Hubbare. To sai ya zagaya ya ɗan yi masu irin harkar nan ta wa ka sani wa ya san ka.
Sannan ka ce kuma a satin da ya gabata ka ce mana duk wanda ya fito zai aure ta sai ya kai shi kotu. A matsayin cewa ita tana da auren shi tana da
Eh, sai ya ƙaran shi. Eh, sai ya zagaya ya ce tana da akwai igiyan auren shi a kanta.
Kana da nambar shi wannan bawan Allah?
Eh, akwai nambar shi.
Ya sunan shi ka ce?
Sunan shi Yusuf.
To ka ba mu namban shi.
Amma dan Hajiya, ina da tambaya.
Na'am.
Da ya sake ta, bai ba ta takardan saki ba?
Ka ji tambayan da aka maka?
Eh, ya sake ta saki na farko, ya bata takarda. Daga baya daga saɓani ya shiga, daga baya kuma ta dawo gidansu. Makin saki na biyu bai bata wannan takardar na saki na biyu ba. Ya faɗa mata a bakin ya sauƙe mata, ya haƙura da ita, ya sake ta.
Akwai shaidu?
To abu ne wanda suka yi tsakanin shi da shi da ita.
Ya sunan shi ka ce?
Sunan shi Yusuf.
Yusuf. Kai kuma fa ya sunanka?
Sunana Muhammad Bello.
Muhammad Bello. Lambar da ka bamu na shi Yusuf ɗin ita ce 070 36 35 47 Ita ƙanwan nan naka ya sunanta?
Sunanta Fatima Bala.
Fatima Bala. Lambar shi Yusuf ɗin kenan muke kira. Hello? Ina ga ya yanke. Masu kallonmu da saurare, kada ku ji shiru. A gafarce mu, muna kiran namban shi Yusuf ne domin mu ji kai tsaye daga gare shi. Mun kira na biyu ba a ɗauka ba. Ƙa'idanmu kuma kira uku ne. Wannan shi ne kira na biyu da muke mishi. Idan akwai, to ka ce baka san sunan shi, wani sunan mahaifin shi ba ko kuma wani inkiya. Da sai mu ce in akwai, tunda Yusuf suna da yawa, in akwai wanda yake sauraron wannan shirin wanda ya san shi, sai ya gaya mishi cewa muna neman shi daga nan Human Rights Radio a cikin shirin Brekete Family Hausa. To gashi bai ɗaga ba kuma mun yi mai kira uku. Wannan lambar nashi ita kaɗai kake da shi?
Eh, ita ɗaya ce nake da ita.
To, ina ganin za ka koma ka zauna. Kafin nan mu gani, kafin mu gama shirin ƙila zai iya kira. Sannan akwai wani bawan Allah da 'yar shi da ya kawo ƙorafi akan wani wanda ya mata fyaɗe har tana da ciki wata 6. A satin da ya gabata, mun ji daga gare ta da kanta ta yi bayanin yadda aka yi, kuma har an kira shi ya ce yana mashin amma zai kira, kuma har yanzu bai kira ba. Kuma muna nan tare da su a cikin ɗakin shirye-shiryen. Anti Samira, a karɓo mana namban shi wannan bawan Allah. Saboda ita ba ta so ta, ba ma so ita ta fito, ta zauna a inda take kawai. To, ina ga Yusuf yana kira. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya aiki.
To, alhamdulillah.
Sunana Hussaini Abdulkadir Dan Hajiya, ina kiranka daga Human Rights Radio a cikin shirin Brekete Family.
Human?
Human Rights Radio.
Human Rights Radio?
Eh.
Okay.
Ina kiranka ne kai tsaye yanzu haka a cikin shirinmu na Brekete Family Hausa.
Okay, to.
Ina fata ina magana da Yusuf ne.
Eh, kana magana da Yusuf.
Masha Allah. Akwai ƙorafi da aka kawo. Ina fatan wannan lokacin ya maka daidai mu magana. Idan kuma kana wani uzuri za mu iya baka lokaci, in ka gama ka samu inda za ka iya magana da mu sai mu kira ka. Dan yanzu wannan shirin yana kai tsaye ne, ana sauraron mu a TV da rediyo.
Eh.
To, akwai ƙorafi da aka kawo a kanka na maganar tsohuwar matarka da ka saka shekara 13.
To, ai kana bani time.
Ka ce?
Dan ban san, ka bani time.
Time ban gane.
Sai kai magana da, ka bani time wanda zai zama convenient garan.
Okay,
domin I have a lawyer. Kaga ba zan yi magana on air ba saboda ya kamata in san menene zan magana. In abu ne sai a yi min rubuce.
Okay.
Ko a kawo mini abin da ake korafi kaina. Ba za a kira ni on air ba kawai a ce an kira ni on air ana da korafi kaina.
Shi yasa na ce maka idan lokacin ya maka daidai mi magana da kai.
Saboda korafin da kake so kai magana a kai ne baka san ya korafin yake ba. Tunda aka ce matata, iyali kuma ba banza bane.
Kana ji?
Ka san aure girma gare shi.
Kana ji?
Shi ne ya sa tun farko na sanar da kai cewa muna nan kai tsaye ne a rediyo da talabijin. Idan ya maka mu yi magana, ka ce eh ya maka.
Bai mini ba.
To shikenan, yanzu yaushe za mu saurare ka ko kuma yaushe kake so mu kira ka?
Eh, to ai ban nan bai da matsala, nace sai ku rubuto mini rubuce abin da kuke so da ni, kaga sai in ba lauya na, ni ma sai shi duba shi gani abin da ya kamata mu yi, sai mu ba ku amsa akan shi.
To ai a nan ba ma rubutu mu tura ma mutum, sai dai in baka so ne maganan ya tafi on air, za mu iya kiran ka bayan mun gama shirin. Ya zamana da mu da kai ne muka yi magana. Muna nan Abuja ne.
A to ni ko ina Sokoto fa.
Eh to.
Ina nan Sokoto.
Shi yasa muka kira ka ai a waya.
Kuma dibo maganar da suke so su gaya ma, an gaya ma magana yana gaban kotu ne? An gaya ma issue ɗin yana gaban kotu?
To ai kana ji?
Ne.
Ba ma shari'a ɗaya ba, ba biyu ba, wa'inda ka kai wa'inda suke neman ta da aure kotu. Ya faɗi a nan.
Waɗanda suke neman ta da aure?
Eh, idan mutum ya fito neman ta da aure sai ka kai shi kotu cewa tana akwai igiyan.
Ita matata Matata wadda ban saka ba kuma nika kai armi. Shin wace mata, mi sunanta ita matar da kake magana akan ta, mi sunanta?
Fatima Bala.
Fatima Bala.
Eh to ai matata ce, ban sake ta ba. Wa ya gaya ma cewa an sake ta?
To ina ganin ina ganin yanzu abin da ya kamata a yi shine ya kamata mu yi magana da kai don mu san in tunda su mun saurara daga gare su, kai ma mu saurara daga gare ka.
Wane ne ya gaya? Shi
To kuma ka ce ba za ka iya magana ba.
Ai rubuta ma suka kai ma ko?
Da suka rubuta suka kawo, ai kana ji, saurare ni.
Eh to kaga sai ka rubuto ne abin da suka kawo ma kamin ka kira ni on air.
Ba ma Ba ma yin wannan Abin da muke yi.
haɗa ma I have a lawyer. Ko ba haka bane? Ku ba kotu bane. Ko kotu ne ku?
Kana ji?
Eh.
Ba kotu bane kuma ba mu ce maka kotu bane. Na kira ka na gaya maka cewa ina kiranka daga ina ne, daga Human Rights Radio and Television. Kuma sunan shirin Brekete Family.
Na yadda, amma human rights yan abu na gaban kotu, human rights na da damar ta shiga ga abin da ko human rights suna kaiwa kotu, yan abu ya kai yana gaban kotu. Da kotu suke zuwa su bincika su ji menene ke faruwa.
Yanzu
Ba kawai a zo a ce ma wai an saki mace ba kuma ka ɗauki cewa an kai wanda ke neman ta, a ce wanda duk sai na neman mata ta aure zai kai shi kotu ke.
To ai ce maka ne mun kira mu ji daga gare ka. Ba cewa ne na kira ka in ce maka ka saki matarka ba.
Yana neman, suna neman ta aure, na kai su kotu.
Shi ne na ce yanzu kai sai yanzu yanda suka faɗi ƙorafinsu duk duniya ta ji.
Sanar da ni wannan.
Kana ji na?
Saki matata ba.
Kana ji na?
Matata ce tana gidana, ina zuwa. Saurara ni, Mallam Hussein kake ko?
Na'am.
Ko Hussein kake ba?
Ina jin ka.
Ni ban saki matata ba, amma yanzu kai you are saying cewa tsohuwar mata an sake ta, kai ga warkacce. Kuma har sun kawo korafin cewa suna neman ta aure, an kai su kotu. Ko ba haka kake gaya min ba?
Cewa na yi mun saurara daga gare su cewa, kana ji na? Ka saurare ni ka ji abin, na barka ka gama magananka, ka saurari abin da zan ce maka.
Na saurare ka.
Ƙorafi ne da suka kawo. Mun saurara daga gare su, muna so kai mu ji daga gare ka. Yaya maganan take?
Duk abin da suke so su gaya ma, abu na gaban kotu. Ni ban saki matata, matata ce. Kuma I have a lawyer, in kuna son magana da ni lawyer na yana nan, sai ku turo abin da kuke so.
Yaushe ne kake so mu yi maganan da kai?
Sai mu je gaban kotu.
Yaushe kake so mu yi maganan da kai?
Eh?
Yaushe kake so mu yi maganan da kai?
A'a, shine nake gaya maka yanzu abin da nake so ku rubuta min yanzu.
Na ganin ya yanke. Ok, zan duba. Kana ji? Ka ji abin da ya ce. Duk da dai ina tunanin za mu sake kiran shi back. To amma abin da nake so ka sani shine, ko kuma abin da nake so duk mai bibiyan wannan shirin ya sani shine, baka tare da mace shekara 13, kai baka maida ta gidanka ba, kai baka fito ka nuna ma duniya cewa matarka ba ce, kuma tana gidansu shekara 13, idan za ta koma ai sai ka biya sabon sadaki. Ya zo ya yi hakan? Ka ɗauki abin magana.
A'a, bai zo ba.
Kuma kaji yana so ya buɗe wa mutane ido. Me yasa mutane ma ba mu da kunya ne a rayuwar nan? In ɗiyar shi ce wani ya aura ya mata haka zai ji daɗi? ‘Yar shi ta cikin shi?
Ɗan Hajiya.
Na'am.
Abin da na fahimta a wannan maganan da wannan bawan Allah yake yi, shi wannan wanda aka kira ɗin. Ila, ka san shi a yadda yake bayani shi wannan bawan Allah.
Ya nuna cewa ya taɓa yin kansala. Ka gane? To ɗan wannan ɗan ƙaramin kujera, ɗan kujeran nan na kansala, eh, wannan ƙaramin mukamin yana tunzura shi.
Mulkin yana sa shi hayaƙin kai.
Ka fahimta?
Ba a ɗan taɓa photocopy shi a cikin gidan ba ne.
Yawa, to kaga ayan ka duba yana wani maganganu, ah, yana da lauya, yana da kaza kaza. Saboda dai kawai bai da ma makama ne.
Bai da shi.
Shi ne sa kaga yana ta magana, baya so ya saurari kowa.
Raini ne irin wanda mutanenmu suke yin ma junansu, shine wannan akai a nan.
Na'am.
Inda a ce a cikin gidan akwai wani soja wanda ko wani mai kaki wanda zai kirɓa shi, in an ce irin wannan ba zai yi ba. To amma ina ganin ya zo inda ake daidai da shi.
Za a samu ruwaiji ai.
Daidai ruwa.
Daidai gari.
Ka je ka zauna, bawan Allah.
Kuma garin kuma sawa gari ne.
Eh.
Allah kwa.
Allah ya kyauta. Number, okay to.
Ɗan hajiya.
Na'am.
Kuma dai ko a musulunce ma.
Na'am.
In ka bar mace ta tafi ta yi wata 4 a misali baka tare da ita. Akwai makarantar ilimin da aka ce ma auren ya lalace. To ya za ko dabba ka ɗaure ta shekara 12, Allah na tuba, baka san yadda take ba. Ai bana tunanin akwai wani kotu kuma da aka ya kamata a ce ma wai an saurari irin waɗannan mutane.
Yanzu kwantar da hankalinki. Idan ya yi wasa, Brekete Family ne za su zama waliyanta. Ko ma ba sai ya yi wasa ba, yanzu haka ma su ne mu za mu zama waliyanta.
Wallahi in aka yi haka an yi daidai.
Mu je a ɗaura mata aure.
Wannan ɗan ciyaman ɗin ko kansila ne dai na ƙauye.
Dan ma dai akwai wata magana.
Soho kansala.
Kansala ne ko?
Soho kansala.
Tsoholan kansala.
Tsohon.
Ba kansala ba fa.
To za mu kansale shi kenan.
Tsohon.
Yana da kansa.
Za mu kansale shi kenan.
Muna da maganin kansa din.
Kansa ko?
Insha Allahu.
Kansala ne.
Kansala ne.
Kansala.
Eh.
To.
Ni ka koya min faɗi ne. Ina so in faɗi sau eh.
Tsohon kansala.
Okay.
Kansala, kansala.
Eh, kansala.
Eh.
Tsohon kansala.
Kansala.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ka san ita kansalan nan tana shiga jikin mutum ne, in ta shiga sai ta yi ɓanna.
To kuma
To mu dai wannan ya zama annoba kenan.
Yawwa. Amma abun ni wani maganan bai ba mamaki ba, ba Sokoto ba ne? A to.
Akara makalla. Tunda ka ji an ce Sokoto, ai ka san akwai can ɗin ma wancan.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Za mu yi maganin abin. Nan za a kawo ta, yana kallo a ɗaura mata aure da wanda yake santa, wanda zai ba ta kulawa, wanda zai san mutuncinta, wanda zai san cewa ya auro mace ne ya aje a gida, ba shi da yake wulakantawa ba. Shi idan ɗiyar shi ce wani ya zo ya aure ta ya mata haka shekara 13. Haba.
Yawancin fa maza irin wannan mugunta ce take sa su. Mugunta, saboda kai ka bar mace shekara 12 a gida, ko hatsi ne ka kulle shi, Allah na tuba, ai ba za ka zo ka tarar da wannan ba.
Dan ma Allah ya sa bani da bakin da zan yi wata magana.
Su ma iyayenta dai sun yi haƙuri wallahi.
Idan aka yi magana ɗaya biyu, kotu, kotu, kotu. Ka san da yake kotun can wurin akan yi duk abin da aka ga dama sai a bar shi kawai ya wuce.
Kara zube.
To in Allah yadda ya zo wurin kotun kolu.
Eh. Masu kallonmu da saurare, idan ban manta ba ko na sha.
Ba ya ci sa ba na bukatan aure yanzu. Allah kuwa.
Damun.
Kawai. Sai ya kai ni kotu.
Akara makalla.
Allah.
Da Allah ku tafa ma babanmu a kara makalla.
Akara makalla. Akara makalla. Ko Uncle Aminu za mu ɗan lallaɓa ne?
Ni?
Eh.
To ɗan hajiya.
Na'am.
Me shawararka?
Za mu yi shawara bayan mun gama shirin.
Ya kamata ka je ƙara.
To shi kenan.
Eh. Mm-mm.